Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da ake ta cece-kuce game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya samo asali tun daga maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a baya nan na cewa baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kai ga an shigo wasu daga cikin 'yan izala sun shigo da maganar tawassuli ma, har ita ma tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa haramun ne ba a yi. Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda yake haziki fasihi ne shi ma, wato Sheikh Gwani Abubakar Maiduguri, ya fito ya ƙalubalanci kan malaman Izala akan wannan magana ta neman taimakon manzon Allah da tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya musu raga-raga, ya musu raddi, kuma ya ƙalubalance su akan cewa idan sun isa su kawo aya guda ɗaya tal ko hadisi da ta ce ta hana a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a yi kamun kafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don neman wajen wani abu zuwa ga Allah. Ya ce ya kawo yana da hadisai da yawa waɗanda suka halatta cewa lalle ana da kyau a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma su sun isa, in sun isa su kawo hadisi ɗaya tak wanda ya ce haramun ne ba a yi. Wanda shehin malamin ya yi bayani sosai, wanda wasu malamai da yawa sun tafi akan cewa babban shehin Izala Ibn Taymiyyah shi kaɗai ne a cikin malaman musulunci ya fito ya haramta a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kafin zuwan Ibn Taymiyyah babu wani malami da ya ce haramun ne sai shi. Wanda in Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da Sheikh Gwani Abubakar a ji cikakken wannan raddi da ƙalubalantar 'yan Izala da yi. A yi sauraro lafiya.
Su ɗauke shi su yi amfani albarkan wannan shi gashi. To wayannan gaba ɗaya ana yi ne ba don komai ba, don saboda su samu albarkan wannan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda athar, ma'ana abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi, ana iya ɗaukansa a yi a samu albarka da shi. To ina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, rigarsa ana ɗauka ana amfani da shi, ana sa shi a cikin ruwa a sha, a yi amfani da shi a nemi lafiya, a ɗauki gashinsa a sa a cikin ruwa a nemi lafiya da shi. To ina shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne wannan gashin da shi ya samu wannan daraja. Ai kowa yana da gashi, amma me yasa gashin ma'aiki din ya zama haka? Saboda ya raɓe ga ma'aiki kuma ya samu amfani da kuma daraja ne da tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su suke koya mana yadda za mu yi tawassuli da kuma neman tabarruki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin sauran mutane. Don haka akwai wata hadisi wanda malamai sun fitar da shi, wanda wannan hadisin yana nuna mana girman neman tawassuli da kuma neman albarka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na Usman bin Hunayf, wanda al-Imam Ahmad ya rawaice shi, al-Imam At-Tabarani shi ma ya rawaice shi, al-Imam Hakim shi ma ya rawaice wannan hadisin, al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah gaba ɗaya sun rawaice wannan hadisin, wanda wannan makahon ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen samun neman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a wannan idon nasa ya warke. Da ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi masa, in shi'ta da'autu wa in shi'ta sabart fa huwa khairun lak. In kana so zan roka maka Allah, Allah ya baka lafiya, in kana so kuma ka yi haƙuri domin shi ne ya fi maka alkhairi ranar gobe alkiyama. A wannan lokacin wannan shi makahon ya nemi Allah a ma'aiki sallallahu ya masa addu'a ya samu lafiya. Shi yasa ma'aiki sallallahu ya ce masa, bari in koya maka wayansu addu'o'i da za ka yi addu'a da wannan hadisin za ka samu lafiya, da cewar Allahumma inni as'aluka Wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahma, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi litaqba li, Allahumma fashaffi'uhu fiya. A wannan lokacin wannan makafin sai ya samu lafiya kamar bai taba samun abin, bai taba samun rashin lafiya ba. Kaga ya nemi tabarruki da kuma tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu, wannan a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muke baku. Kaga istigasa, neman tsari da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma akwai hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaice a cikin Musnad, a cikin sahih dinsa, hadisi na Abi Mas'ud, wanda wani lokaci yana dukan bawansa. Wannan bawan nasa da yake dukansa, sai bawan nasa ya fara ce masa a'udhu billahi, a'udhu billahi. A wannan lokacin Abi Mas'ud yana dukan wannan bawan nasa, bai fasa dukansa fa sai ya ce a'udhu bi rasulillah, a'udhu bi rasulillah, fatarakahu. A wannan lokacin sai ya bai sa. To kaga ya ba mu a wannan lokacin ma'aiki sallallahu bai ce mishi kayi shirka ba. Shi Abi Mas'ud sahabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi a me amfanin kasance su sahabban ma'aiki? Ai saboda su gaya mana abubuwan da ya kasance na shirka da kuma na ɓaci. Amma a lokacin su sun samu ko kuma sun fahimci cewar ya nemi tsari ne da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, kuma ma'aiki bai ce mishi kayi shirka ba. Ga kuma immuna Aisha radiyallahu anha, ita ma ta nemi tsari, ta nemi istigasa da ma'aiki da cewar a'udhu billahi wa rasulihi. To wayannan gaba ɗaya hadisai ne ingantattu ne, babu wani malamai na musulunci suka raunana wannan hadisin ko kuma suka yi ba'ani akan wannan hadisan. Amma yau dan ba wahabi in ka ce mishi a'udhu bi rasulillahi, zai ce maka kai shirka. To shirkan da yake nufi ne wannan shirkan, ko kuma neman wannan tabarruki ko kuma tawassuli da aka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine shirka. Da shirkan da sahabbai ba su fahimce shi ba, kuma shirkan da ma'aiki sallallahu alaihi bai bayyana wa cewa wannan abin da kuka ne ba musulunci ba ko kuma shirka ne, shi yanzu zai zo ya ce mana shirka. Kaga wannan ba abu ne wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Ma'aiki su yana magana, sahabban ma'aiki suna magana, wani bawahabe don son zuciya da ya zo a wannan zamani ya ce mana wannan abun shirka, wannan abun shi ya san ma ainihin shirka. Menene shirka? Menene shirka? Dama babu wani wanda ya yi mukhala ko kuma wanda ya yi khilafi akan cewa duk abin da ake nema a wajen Allah ake nema. A ba kama sunan ma'aiki sallallahu alaihi a nan da aka yi wai shi ma'aikin ne zai tsare shi a gaskiya ba. A an nemi tabarruki da tawassuli da ma'aiki ne ake wannan ake nufi. Domin malamai hatta inda waliyai suka halarta ko kuma suke wajen, ana iya yin addu'a saboda wannan albarkan wannan waliyan. Idan ka shiga siyar na al'imamu Zahabi, an rawaici daga al-Uthman al-Hiyari, wanda shine yake ce mana inda zikri salihina tanzilur rahma, wajen kama sunan salihai ma rahama yana saukowa. Ga kuma al'imamun Nawawi shi ma a cikin sharhansa wanda ya na Muslim, bayan ya kawo hadisi wanda ko kuma asar na sabon ma'aiki da suke tabarruki da gashin ma'aiki sallallahu suke neman istishfa'i, da ya zo bayyana wannan hadisin yake akwai dalili a ƙarƙashin wannan hadisin a yi tabarruki da waliyai da salihai. To malamai sun bayyana mana za a iya yin tabarruki da tawassuli don albarkan waliyan Allah ko kuma salihai, kasancewar sun zo sun halarci wannan wajen ko kuma kama sunansu. To shirkokin da suke cewa mutane me suke nufi da wa'annan, ko kuma yin tawassuli da ma'aikin ne shirka? Inda ya shirka ne su zo su tabbatar mana. Ga kuma muna da hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, hadisai sama da 100 za mu kawo maka wajen halalta yin tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma mu muna buƙatan ka kawo mana hadisi ɗaya ɗaya kawai, hadisi ɗaya wanda yake hana yin tawassuli da ma'aiki. Wallahi babu.
In ba maganganu na malaman nasu shuzuz irin su Ibn Taymiyyah, irin su Albani, irin su Ibn Abdul Wahhab da sauransu, to su ne annabi, su ne waɗanda suka aiko mana don mu bi su, ba su ba. Ya kamata mutane su gane cewa wayannan mutane ba komai ba ne fa, duk abin da suke faɗa wallahi jahilai ne, jahilai ne. Duk wanda ya ce maka tawassuli da ma'aiki haramun, ka ce masa eh na yadda, ka kawo mu hadisi ko kuma maganin malami mu'tabar wanda an kirgo shi a cikin malaman musulunci da ya hana tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a tawo mun shi. Malaman musulunci Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya fa nake magana, ba Ahlus sunna na da'awa da na yanzu suke cewa kansu su Ahlus sunna ba, a Ahlus sunna asha'irawa, malaman mazhabobi. Imamu Malik ina inda ya hana tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Imamu Shafi'i ina inda ya hana tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Imam Abu Hanifa ina inda ya hana tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Imam Ahmad ibn Hanbal ina inda ya hana tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Babu. Wayannan malamai nake kawo maka. Dan haka ga kuma hadisi wanda al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaice shi a cikin Fathul Bari a cikin Kitabul Istisqa'i, ga kuma Ibn Abi Shayba bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce, ga kuma As-Sayf a cikin futuhinsa, ga kuma Ibn Kathir da kuka yarda da shi, wanda shine almajirin Ibn Taymiyyah da kuke cewa shi ma da kansa ya rawaici wannan hadisin da isnadi ingantacce, da yake cewa haza isnadun sahihun, wannan hadisin isnadinsa ya kasance ingantacce ne. Wannan hadisin na Amul Ramada, hadisi wanda ya kasance na zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce su wajen samun rashin ruwa, wajen fure kenan, wajen rashin ishirwa kenan. A wannan lokacin daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a Bilal bin Haris al-Muzani, wanda shine ya je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bari mu karanta musu hadisin da kuma isnadin hadisin, kada su ce wannan hadisin ba mu karanta shi ba. Asaba an-nasu qahtun fi zamani Umar ibn al-Khattab, فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، فإن يا رسول الله استسق الله. كاغا استسق الله يتي با ce istasqin nabi ba, a istasqillah, Allah kai saukar musu da ruwa. Sun nemi wajen ma'aiki sallallahu sun roki ma'aiki da suka je raudansa, suka ce ka roka mana Allah da Allah ya saukar mana da ruwa, da cewar istaskillaha li ummatika fa innahum qad halaku, domin al'ummanka sun halaka. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami. Shi wannan Bilal bin Haris al-Muzani, sahabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ya je raudan ma'aiki ya tsaya a gaban raudansa ya ce ya Rasulallah istasqillaha li ummatika fa innahum qad halaku. Ya ma'aikin Allah, ka roki Allah ga al'ummanka domin al'ummanka sun halaka wajen kishirwa. A wannan lokacin da ya je wannan addu'an sai ya je ya kwanta a gidansa. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya zo masa a ta mafarki, sai ya ce masa i'ti Umara fa aqrihu minni salama wa akhbirhu annakum musqawun. Ka je wajen Sayyidina Umar wanda shine khalifa na wannan zamani, ka je ka isar masa da gaisuwa na, ka ce masa Allah subhanahu wataala zai saukar muku da ruwa. A wannan lokacin sai shi Bilal bin Haris al-Muzani fa ata ar-rajula fa akhbara Umar fa qala ya rabbi. Kaga shi sahabi ma'aiki da ya ga wannan addu'an, ko kuma da ya ga ma'aiki bayan yayi addu'an da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo masa a mafarki, ya je ya abin ya gaya masa da cewar ka je ka abin ka je ka gaya wa Sayyidina Umar, ka ce mishi ina masa gaisuwa, ina aiko masa da ina karanta masa da gaisuwa na, kuma Allah subhanahu wataala zai saukar muku da ruwa, kuma ya bi a hankali da al'ummansa ko kuma da mutanensa. Kaga ɗaya daga cikin wanda ya je yayi wannan addu'an sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Bilal bin Haris as-sahabi al-jalil, babban sahabi ne na ma'aiki.
Shi ya je ya tsaya a raudan ma'aiki, ya nemi ma'aiki ya roƙa musu Allah. Kaga akwai wayansu daga cikin wahabiyawa har suke ce ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tunda ya rasu ko kuma yayi wafati babu amfaninsa, ya tafi kaza kaza. To wayannan mutanen ba su san kimar girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, domin shi darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alfarmansa ɗaya yake bayan rasuwansa da kuma alfarmansa da yake rayuwarsa. Wannan magana ne na al-Imam Malik da cewar hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallam hayyan aw hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi ka hurmatihi hayyan. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa ɗaya yake da alfarmansa da yake rayuwarsa. Domin su suna ganin ma'aikin wafati, kaga yadda suke raunana girman ma'aiki, kamar kansu suke ganin cewar ma'aiki ya tafi kenan, aikinsa ya ƙare. Me amfani in ka je raudarsa da kake ce masa assalamu alaikum, kuma zai karɓi wannan sallamar naka ya amsa maka? To wannan mutum ne zaka ce mishi kaza kaza kaza, duk abin da suke kwatantawa kansu suke kwatantawa ma'aiki. To wannan ridda ce, kafirci ce. Domin malaman musulunci sun bayyana duk abin da kake nasabtawa kanka, in ka nasabtawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to kayi shirka, kayi ridda, ma'ana kayi ridda kenan. Duk abu na naƙasa in dai ka nasabta wa ma'aiki kasancewar ka shi bani shi bashar ne, ma'ana shi kasancewa shi jiki ne, shi a bani adam ne, kaza kaza, to duk abin da kake nasabta wa ma'aiki in ka nasabta wa kanka, ma'ana duk abin da kake nasabta wa kanka in ka nasabta wa ma'aiki to ka yi ridda a cikin musulunci. To ko ta kowane fanni ka ce mishi a shi ba shi da albarka tunda ya tafi, ko kuma shi yana da misali, in akwai waɗansu kalmomi da mutane suke amfani da shi ba su san wannan kalman zai kai su zuwa ridda ba, da cewar wani mutum in an ce masa ai kai talaka ne ba ka da wani abu, sai wajen ba wa kansa hujja, ba wajen ba wa kansa dalili, sai ya ce ai ba wani abin al'ajabi ba ne, ai ma'aiki sallallahu ma shi ma talaka ne, yana yin kiwo, yana makiyayi ne kaza. To ba da wannan hujja a kansa, a nan ma ya yi ridda. Ko kuma ya ga wani abu na al'ajabi, ba abu ne na addini ba, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, faɗin wannan ma babu ya yi ridda. Akwai hukuncin da malaman musulunci wanda suka gindaya faɗin wannan za a yi masa bulala, za a riƙe shi a gidan kurkuku saboda ya yi amfani da siyaƙi, wannan siyaƙin bai zama daraja ga janabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan abin da ka gani ba daraja ba ne wanda za ka nasabta da shi da zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan abubuwan gaba ɗaya mutane suna amfani da shi wajen ba wa kansu hujja suke nasabta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To duk wa'annan koyarwa ce ta wahabiyawa, koyarwa ce ta raunana girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk haɗari ne, ya kamata mutane su kiyaye. Duk wanda suke nasabta kansu da ma'aiki, wallahi tallahi ba ma su ba, ko mala'ika Jibril bai isa ya nasabta kanshi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Domin a cikin Sahih Bukhari yake ce mana Muhammadun farkon bainan nas, ma'aiki daban yake a cikin mutane, daban yake a cikin halittu, daban yake, duk abin da kuke gani da shi, shi daban ne. Yawunsa ana iya sha, ana iya shafan shi, ana neman albarka da shi, ana neman lafiya. Kai hatta abin da kai kake gani na najasa a jikinka, irin fitsari naka ko kuma irin maniyyi naka gasa, ai naka kana ganin ka cewar najasa ne, ko kai a jikinka in yana nan wannan maniyyar ko kuma wannan najasar zaka iya wanke shi kuma ka miyar da salloli da kai bacci tun da ka tashi a wannan lokacin. Amma na ma'aiki sallallahu alaihi ba ɗaya ne da kai ba, na ma'aiki daban ne. Duk abin da kake gani a jikinka to na ma'aiki daban ne, shi ɓahiri ne. Ai shi duk ko aljani, ai aljani ɗin nan shi mun san cewar abu ne wanda ya kasance ko kuma halitta ne mummuna, wanda duk wanda ya zo aljani ya raɗu da shi zai iya hallakar da shi, ya ɓatar da shi. Amma na ma'aiki salsalam da ya kasance na ma'aiki sai da ya musulunta, aljani ma'aiki salsalam musulmi ne, baya umartan shi in ba abu na alkhairi ba. Don haka Wa'insu mutane suke amfani da wa'innan kalmomin suke nasabta ma'aiki da duk abin da suke gani na bashariya na jikinsu, su ce ai ma'aiki ma kaza ne. To wa'innan dukkan su shirka, abin nan kafirci ne, ridda ne a cikin musulunci. Na farko kenan. Na biyu, a wannan lokacin shi Bilal bin Haris da ya zo raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, muna buƙatar ruwa, ka roƙa mana Allah, al'ummanka sun halaka. Daga baya ma'aiki ya zo masa ya ce ya je ya gaya wa Sayyidina Umar, Allah subhanahu wata'ala zai saukar musu ruwa. A wannan lokacin da ya zo, Sayyidina Umar bai ce mishi abin da kai wannan shirka ne, ko kuma ba musulunci ba, ko kuma wannan abin ba koyarwa ma'aiki ba ne, bid'a ce, bai ce mishi haka ba. Sai da ya yadda da shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya aikar musu da ruwan, suka samu wannan ruwan. Kuma isnadi ingantacce ne, babu wani malami a cikin musulunci da ya ce wannan hadisin bai inganta ba in ba wahabiya ba. Kuma ba wahabin ma babu wanda ya inganta abu yadda iftar da shi ya rauna shi in ba Ibnu Taymiyya da kuma Ibnu Abdul Wahhab da kuma abin nan ba da Albani ba. To su wane ne su din, a matsayin me suke a cikin addini? Su musuluncin ma na aqidar su bai tabbata ba, har suna raunana hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake bayyana girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan mu ba za mu lamunta ba, ba za mu yadda da shi ba. Duk wanda ya ce muku wannan hadisin Albani ya ingar yadda iftar da shi, ko kuma Ibnu Taymiyya ya raunana shi, ka ce mishi ai mu ma malaman musulunci Ahlus sunna, kai ka ce mishi kai Shehu Ibrahim Inyas shi ma ya inganta wannan hadisin. Me bambancin tsakanin Albani da kuma Shehu Ibrahim? Zamanin su da zamanin sa wani irin bambanci ne tsakanin su? Kuma shi Albani ba a san ma ilimin sa wani irin ilimi ne ba. Batur abun nan abu ilimi ne wanda aka sa shi, Yahudawa ne, aikin Yahudawa ne, aikin Yahudiya ne suka yi. Ai Izala da kansa ma abu ne na Yahudawa suka sa su, suke ɓata aƙida mutane, suke ɓata addinin musulunci. To wannan ne wai zai ce mana Albani ya rauna wannan hadisin mu saurare shi? Shi waye Albani wanda mun yi ƙarni ɗaya da shi? A zamanin Abacha ne wannan Albani ya rasu, a zamanin wannan Abacha bai wuce shekara sama da 40 ko kuma 30 ba ya rasu, rasuwan sama. To wannan shine wai zai yi tahqiqi akan hadisi da ihi da kuma hadisi abin nan sahihi. Mutane ba su da hankali ne? Wannan wai shi za a ce wai za a yi ikibari da shi, za a yadda da shi? Ko Ibnu Taymiyya mai son zuciya, gashi hadisi da muka sani ingantacce wanda Bukhari ya rawaici, hadisi na Imran bin Hussein, hadisi da yake magana akan aqida, hadisi da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, Allah ya kasance lokacin da ya kasance babu komai tare da shi. Akan wannan hadisi fa ya ce wannan hadisin nan bai tabbata ba, lafazin wannan hadisin bai inganta ba. Waye salaf ɗinsa? Waye salaf ɗinsa? Babu salaf, shine kadai a ra'ayinsa ya raunana wannan hadisi. To wa'annan mutanen da suke raunana hadisi a ra'ayinsu da son zuciyarsu, in hadisi bai musu ba sai su raunana da shi, in hadisi bai musu ba ko da hadisi ya kasance ya yi tawaturi sai su raunana shi. To wayannan mutane mutane na ahal hawa, mutane ne hawan nasu, son zuciyarsu ya musu tsanani, ya yi musu nauyi, shi yasa ba sa iya bambanta tsakanin abubuwan da ya kasance wanda malamai musulunci suka yi ittifaqi da shi, abubuwan da malamai sallallahu suka ingantar da shi wajen kasancewarsa a janibin ma'aiki sallallahu alaihi. Kaga wannan hadisi na Sayyidina Umar kenan. Ga kuma hadisi na Amul Fath. Amul Fath shi ma ake ce masa akwai wani zamani ko kuma wani zamani wanda ya kasance an samu ni'ima, an samu ganima a wannan zamanin da ake ce mashi Amul Fath. Wannan da muka karanta Amul Ramada ne, wannan Amul Fath hadisi wanda in ka shiga a cikin sunan na al-Imam Darimi, hadisi na Ummuna Aisha radiyallahu anha, wani lokaci sahabban ma'aiki sallallahu alaihi suka zo suka ce wa ummuna Aisha radiyallahu anha, gafa mu muna cikin kishirwa, muna cikin wahala, ba mu da ruwa, dabbobinmu kishi ya dame su, kayanmu na itatuwa ruwa ya sa abin ruwa yana buƙatar ruwa, ga kuma Allah bai saukar mana da ruwa ba, menene a mafita, menene abin da za mu yi? A wannan lokacin sai ummuna Aisha radiyallahu anha take ce musu, unzuru ila qabrin nabi sallallahu alaihi wa sallam faj'alu minhu kiwan ila samai hatta la yakunu bainahu wa bainas sama'i saqfun. Ku je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ku je ku dubi, ku je ku buɗe kan wannan raudan, in kun buɗe shi ku ga sama, ku kalli sama, kuma ku Ku yi addu'a, ku daga hannunku kuna ganin sama, ku roki Allah subhanahu wataala, insha Allah Allah zai saukar muku da ruwa. Fa fa'alu, da suka je suka buɗe wannan kan raudan, suka yi addu'a, suka nemi albarkan wannan shi raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya saukar musu da ruwa. Fa fa'alu fa mutirna mataran shadidan, a wannan lokacin suka samu ruwa. Kaga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in sun samu wani hali na kunci ko kuma hali na samun ishi, a wannan lokacin kaisaye suke je raudan ma'aiki su nemi albarka, su yi tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka shiga a cikin al-Imam Bukhari a cikin sahih ɗinsa, a cikin kitabul istisqa'i, hadisi na Abdullahi bin Anas, wani lokaci shi anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idza qahatu istasqa aw istasqa bil Abbas bin Abd al-Muttalib faqala Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fastasqi aw fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina fayasqun. Har hatta baffan ma'aiki sarsan suke je suke yin tawassuli da shi, suke neman albarkan da shi, Allah ya saukar musu da ruwa, kuma Allah yana saukar musu da ruwa. Kaga wannan dukkan mashru'iyya ce wajen yin tawassuli da ma'aiki sallallahu wanda a cikin hadisai ingantattu sun bayyana mana yadda za mu iya tawassuli da ma'aiki, mu yi tabarruki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan mutanen da suke hana muku tawassuli da ma'aiki, wallahi babu hadisi ɗaya da suka dogara da shi da suke hana ku wajen yin tawassuli da ma'aiki. Babu hadisi ko da asar babu. Kawai suke je suke ɗauko muku wa'insu kalimomi wanda da mu da su gaba ɗaya mun yi ittifaki da su, babu jayayya a kansa. Mun san cewar ha yanzu kana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ai mu ma mun yadda da shi, ai mu ma mun ce babu wani abu, babu wanda zai ba da wannan abun in ba Allah ba, mun yadda. Amma akwai wasila, wannan ka yadda da shi shine abin da kai ma kai ki yadda da shi. Mu ma muka ce wannan mu ma mashru'iyya ce, shari'a ya bayyana mana za mu tafi wajen ma'aiki wajen yin tawassuli da shi, da cewa wala wannahum idh zalamu anfusahum ja'uk fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahiman. Za mu je gaban ma'aiki, hatta zunubi in mun yi da shi za mu je wajensa mu nemi yafiya don albarkan ma'aiki, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Shari'a ce. Don haka duk wanda yake ce muku rashin yin tawassuli da ma'aiki a cikin musulunci ingantacce ne, kawai ku bashi dama, ko da ku haɗa mu da shi mu yi magana da shi, inda yana da dalili sai ya ba mu dalili, in babu kada ku yarda da shi. Duk zaƙin baƙi ne, yaudara mutane suke yi a cikin musulunci. Wannan abu ne ba ta da alaka a cikin musulunci da kuma malaman musulunci ba su sani ba. Duk raunana ma'aiki sallallahu ne da kuma nuna rashin isansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To in dai kana ce ba za ka nemi albarka ko kuma neman taimakon ma'aiki sallallahu ba, in ka je lahira kada ka je gaban ma'aiki sallallahu ka ce ina neman shafa'a ko kuma ina neman agajinka ya ma'aikin Allah. Kada ka je ka tsaya inda ka tsaya, ka je ka nemi kanka ka shafa'a na kanka in ka isa. To a lokacin da annabawa, Annabi Ibrahim da kansa yana buƙatan a nemi, yana buƙatan ceton ma'aiki sallallahu, akwai wani halittar da zai tsaya ne a wani lokacin? Babu. Duk halittu ranar gobe alkiyama za su tashi ɗaya bayan ɗaya su je wajen annabi Adam, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Isa, dukkansu za su ce su je wajen ma'aiki sallallahu, domin shi ne da yake da iko da shi. Za su je za su nemi wannan shafa'an Allah. Ma'aiki sallallahu ya ce ana laha, ni ne da wannan ikon, ni ne da wannan ranan. Zai tashi ya je ya tsaya a gaban Allah, ya roƙi Allah, ya yi wa Allah kirari da babu wani mahaluki da zai yi wa Allah kirari a wannan lokacin in ba ma'aiki sallallahu ba. A wannan lokacin ma'aiki Allah subhanahu wata'ala zai ce masa ka daga kanka ka tambayi duk abin da kake so, Allah subhanahu wata'ala ya baka a wannan lokacin. Ka je duk kai shafa'a ga wanda kake so. To a wannan lokacin in wannan ranar ya zo, kada ka je wajen ma'aiki, ka tsaya kawai ka je ka nemi shafa'a kanka. Wannan shine abin da za mu faɗa wa 'yan uwa. Don haka ya kamata 'yan uwa su farka, su san abin da suke yi, su san inda za su ɗauki dalili, kuma su san yadda za su bi wanda za su bi a cikin addini. Kada su bi kowane shizuz, kowane Ɗin iska dan ƙwaya in ya fita a cikin social media ya zauna ya ce ai kaza kaza, ba a neman albarkar ma'aiki, ba a yin istigasa da shi. Ana yin istigasa da shi, ana yin tawassuli da shi, mashru'iyya ce, hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani ya tabbata. Babu wani a cikin addini ko kuma a cikin bani Adam da zai zo ya ce mana yin tawassuli ko kuma yin istigasa da ma'aiki sallallahu ba mashru'iyya ba ne. Za mu ajiye shi, mu bashi hujja, mu bashi dalili. In ya isa shi ma ya ba mu dalili, in ya isa. Babu. Dan haka kada su yaudare ku ƴan uwa. A nan za mu iktisari, akwai sauran malamai wanda za su yi sokaci insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillahi, Sheikh Gwani Abubakar kenan aka saurara a yayin da ya fatattaki 'yan Izala game da tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an ji ya tura musu challenge, ya ƙalubalance su akan cewa idan sun isa su kawo hadisi guda ɗaya tal wanda ya hana cewa kada a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an ji ya ce shi yana da hadisai da yawa ingantattu wa'anda suka halatta a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.